Falalan sallan da ake so bawa ya rinka yin ta a duk ranar Litinin in ta zo, domin wannan sallan kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ba yawa amma sai ɗimbin daraja da martaba a wajen Allah. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya rinka yin wannan sallah a ranar Litinin, Annabi ya ce kana idar da wannan sallah, Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka, in ji manzan Allah. Wannan sallah kuma za ka iya yin ta lokacin walha ko da rana ko bayan azuhur, amma dai ranar Litini ake so ka yin wannan sallah. Wannan sallan ana yin ta ne sallan nafila ne raka'a biyu. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad kafa ɗaya, sai ka biya ƙul a'udhu birabbil falaki kafa ɗaya, sai ka biya ƙul a'udhu birabbin nasi kafa ɗaya. Idan ka idar ga baki ɗaya, za ka biya astaghfirullah astaghfirullah kafa 10, sai ka biya salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafa 10. Annabi ya ce to kana yin wannan sallan, Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka. Allah ya gafarta mana dan matsayin manzan Allah. Allah ya biya bukatunmu dan albarkacin Annabi Muhammadu. Allah kowa da bukatansa na alkhairi, Allah ya biya ma kowa bukatunsa saboda tsarki da daraja da martaba na Annabi Muhammadu. Duk wani mai damuwa, Allah ya ɗauke wannan damuwan saboda farin cikin manzan Allah. Allah ya tabbatar da mu a cikin masoya Annabi zahiran wa baɗinan saboda.